Bayani na farko, a fassara adalci da ma'anarsa ta haƙiƙa, ba yadda mutane suke fassara shi ba.
Na'am.
Cewa adalci shine a sanya komai inda ya dace a san da ya dace, a yi wa kowa abin da ya dace a san da ya dace. Sannan na biyu, a dinga yin adalcin a aikace, yara suna gani a tsakaninsu.
Na'am.
Haka mata a dinga yin adalcin a tsakaninsu suna gani.
Na'am.
Wannan zai musu tasiri in suka girma suka koyi wannan sifa suka fito da ita waje. Ranar da Allah ya sa suka zama su ne alƙalai a kotuna, ko su ne gwamnoni a jihohinsu, ko su ne ciyamomi a lokal gaman ɗinsu, ko kuma ɗaya daga cikinsu ya zama shugaban ƙasa a ƙasarsa, wannan abin da aka koya masa a gida shi zai ƙoƙari ya ga ya ɗabbaka shi a tsakanin al'umma.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma wannan zai taimaka wajen gyaruwar al'umma da kuma cin nasararta.
Na'am.
Har yanzu zaka ga har manya wani in kai masa bayanin mai adalci sai ka ga bai fahimci lafazin adalci ba. Mafi yawa daidaito ya ɗauka shi ne wato kalmar adalci.
Na'am.
Kuma muka ba da misalai da yawa, muka ba da misalin akan mata, cewa wata rana za ka ga matanka suna da bambanci a wajen yanayin halittarsu.
Na'am.
Da haka wajen yi musu ɗinki sai ka ga abin da za a sayo kowace na yawan yadi ko na yawan atamfa ko abin da ya kama da haka ya bambanta.
Na'am. Na'am.
To wannan za ta ga cewa tela ya gwada su, ya ce wannan a siyo mata yadi 5 a yi mata hijabi, wannan yadi 3, ta ga ka siyo wannan yadi 5, ta siyo wannan yadi 3.
Na'am.
Kawai su ce, malam, me hukuncin mutumin da yana da mata guda biyu, ya siyo wa ɗaya yadi 5, ya siyo ɗaya yadi 3? Sai ka ce me ya faru?
Yawwa.
Amma in ka kalli zahirin abin sai ka ce a ya za a ai kamata ya a ba su daidai.
Na'am.
Kaga mafi haka muke cewa ai kamata ya raba musu daidai. Suna garaba daidai shine adalci.
Na'am.
To adalci kuma shine wannan tana buƙatar yadi 5, in aka bata 4 ba zai isa ba.
Na'am.
Wannan tana buƙatar yadi 3, in aka bata 4 ya mata yawa. Idan aka ce adalci shine a raba daidai, wannan za ta samu 4 ba zai ishe ta ba, wannan kuma za ta samu 4 ya mata yawa.
Na'am.
To sannan kuma za a samu wata tana da ‘ya'ya da yawa, wata ba ta da ‘ya'ya da yawa. So kaga mai ‘ya'ya da yawa ita za ka ga cewa tana buƙatar kuɗin cefananta da abincinta da abin da take buƙata na yau da gobe, wataƙila zai zama ana buƙatarsa da yawa.
Na'am. Na'am. Na'am.
Yanzu misali mutum yana da mata biyu, ya zama kowace tana ɓangarenta daban. Sai aka zo aka ce wannan tana da 'ya'ya 10, wannan tana da 5.
Na'am.
Sai ka je ka siyo buhun shinkafa 3, sai ka aje 2 a nan, ka aje 1 a nan. Sai ka je wannan tana cewa ita ba a yi mata adalci ba. Ko ta bugo maka waya, akar maka me hukuncin wanda yana da mata biyu, ya siyo buhun shinkafa 3, ya ba wa ɗaya buhu 2, ya ba ɗaya buhu 1. A zahiri sai ka ce a baki ai kamata ya raba musu daidai. To haka ya kamata ka ce ba. Tambaya za ka fara yi, me ya faru aka ba wannan biyu aka ba wannan ɗaya.
Na'am. Na'am.
Ka tambaye su na farko, wace ce uwar gida? Nawa ne yawan 'ya'yanta?
Na'am.
Nawa ne suke zaune a gidan? Nawa ne suke cin abinci? A ina ma'aikata suke karɓar abinci da direbobi da masu shara da masu gadi?
Na'am. Na'am.
Wataƙila sai ka ga cewa buƙatar da ake da ita a nan ta fi yawa fiye da waje ake ita a can. So kaga ko za ka kai ɗin, za ka ga na nan ne zai fara ƙarewa, saboda nan an fi buƙatarsa da yawa.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
To kaga duk bayani ne zai fitar da wannan.